Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Senata Ndume daga jihar Borno ya bayyana cewa adalci shine zai kawo ƙarshen juyin mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Senata mai wakiltar Borno wadda ya shafe shekaru 20 a majalisar dattawa, Senata Ali Ndume, ya bayyana cewa babban abin da zai kawo ƙarshen juyin mulki shine samar da gwamnati ta jama'a don jama'a mai wakiltan jama'a. Ndume ya kare da cewa babu abin da ke damun mu a Afirka shine zaka same masu riƙe da madafin iko suna mayar da mulki kamar nasu su kaɗai, ko yakar mutane su yi gwamnati kamar tasu. Ai gara sojoji, an san suna riƙe da bindiga ne, amma mu a tsarin dimokuraɗiyya zaka ga ana gudanar da mulki kamar masu riƙe da makami. Ga kaɗan daga cikin bayanin sanatan yayin da yake zantawa da manema labarai.
Ranka daɗe, me za a yi magance wannan matsala na juyin mulki ne a ƙasashen Afirka?
A yi gwamnati na jama'a. In an yi gwamnati na jama'a don jama'a, kuma jama'a suke yi, ai ku ba zai magana ku ba zai taso ba. Ba wai daga kasan waje ne ake zuwa a ɗauki gwamnati ba. Amma idan ba shugabanci na gari, ba shugabancin da kowa da kowa yake ciki, don democracy ɗin shine gwamnatin jama'a ne don jama'a da kuma jama'a ke. Amma mafi yawa yanzu gwamnatocin na Afirka sai ka samu gwamnati ne na wani, ko kuma ya mai da shi ma kamar mallakan kansa, kuma ba yaƙa mutane nan ya yi ba. To ba gara ma sojojin su sun san ana riƙe da bindiga. Mu mun je mun yi layi ka zaɓi mutum, kuma ba zai zo ya gwamnatin na gari ba. Ai kaga shine matsalar.
Kana maganan
Idan ana cewa mai ne ana blaming bera, shi ma daddawa ai shi ma yana da problem.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.